إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau muna yammacin 21 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1446. Ci gaba da karatu muna tafsiri, muna suratul Nisa, sura ta 4, za mu tashi kan aya ta 84.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين، عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsak wa harridil mu'minin asa Allah an yakuffa ba'sa alladhina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Bacin Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana sifa ta su munafikai wajen yada abinda babu tabbaci a kansa na propaganda, cewa yau kafirai sun samu dama kan musulmai ko kuma musulmai sun samu ganima. Allah yake shiryarwa zuwa ga hanyar daidai cikin haka, yayin da aka ji wani al'amari to a maida shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam lokacin da manzon Allah yake raye yake tsakankanin, kuma a maida shi zuwa ga majibinta al'amari, kwamandodi, shugabannin da manzon Allah ya naɗa akan rundunonin yaƙi din, ma'abota ilimi, ma'abota tunani, ma'abota hangen nesa. To su za su san yadda za su gudanar da shi al'amarin da ake yaɗa din, wanda ake yaɗawa ake shelanta shi tsakankanin mutane ta fuskar tantance abin da yake na gaskiya da kuma abin da yake ba na gaskiya ba, ta fuskar tantance me ya kamata a gaya wa mutane, wanne ne kuma bai kamata a gaya wa mutane ba. To wanda wannan shine mafita, kuma shi yake kawo zaman lafiya a society, a al-mujtama, a zamantakewa ta yau da gobe tsakankanin mutane. Amma yaɗa labari, yaɗa ƙarerai tsakankanin mutane, to wannan yakan ainihin haifar da adawa da ƙiyayya da ƙulli tsakankanin mutane. Shi yasa wanda suka siffanta da wannan sifa su ne munafukai. Su sun ƙi fita zuwa ga jihadi, amma kuma sun zauna kuma suna yaɗa ƙarerai da labarin da yake babu tabbas a kansa. To shine Allah subhanahu wata'ala ya fuskantar da magana har yanzu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam game da su waɗannan munafukan da suke togewa, suke zaɓa wa kansu su zauna akan su fita zuwa ga jihadi, Har ma suna ƙoƙarin daƙile waninsu cikin sanya musu wasu wasi da nuna cewa ai wannan jihadin wahala ce kawai. Raunana kuma cikin masu imani sai su rudu da su, sakamakon suna zaton cewa su ma masu imani da irinsu na gaskiya, ba su san cewa munafukai ba ne. To shine Allah subhanahu wata'ala ya fuskantar da magana cewa kada wannan ya damu manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ya ci gaba da isar da saƙon Allah, ya ci gaba da isar da abin da Allah ya turo shi da shi, ko da yanayin ya kai da shi kaɗai zai fita ya yaƙi, shi kaɗai zai fita ya jihadin, to ya fita, Allah yana tare da shi, zai taimake shi. Ragowar kuma wanda suka yi imani na gaskiya, to ya ci gaba da zaburar da su da kwaɗaitar da su akan falalar jihadi ne. To shine Allah ce faqatil fi sabilillah, kayi yaƙi ya Rasulullah cikin ɗaukaka tafarkin Allah a ban ƙasa, don mai da martani ga su waɗancan da Allah ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah. Sai zanta wannan ayar murtabitatun bima qablaha min al-ayat, kamar ayar wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, me ya same ku ba kwa yin yaƙi cikin yada tafarkin Allah subhanahu wataala? An gane da kyau. Da kuma a faɗinsa wa inna minkum laman la yubti'an, har zuwa faɗinsa cewa wa man yuqatil fi sabilillah fa yuqtal aw yaghlib fa sawfa nu'tihi ajran azima wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijal wan nisa wal wildan. Shine faqatil fi sabilillah, kai yaki cikin yada tafarkin Allah a ban ƙasa. La tukallafu illa nafsak, ba za a kallafa maka ba, a ɗora maka wani abu illa nafsaka, sai abin da yake naka, sai wanda za ka iya. Saboda haka abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka, kai ka tsayi da shi, ko da an samu wasu masu bijirewa wanda suka kangare, to Allah yana tare da kai. Wa harridil mu'minin, kuma ka kwadaitar da masu imani, ka zaburar da su akan yin yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah a ƙasa. Asallahu an yakuffa ba'asal ladina kafaru, lalle tabbas da sannu Allah zai kame ƙarfi da yaƙi na waɗanda suka kafircewa Allah suke yi ga masu imani, suke yaƙarsu, to Allah zai rusa wannan damar tasu, ya ɗora masu imani a kansu. Wallahu ashaddu ba'asa, ko da kuwa ana ganin cewa su kafirai suna da ƙarfi, suna da tanadi, suna da iko, suna da ƙwarewa wajen yaƙi, wallahu ashaddu ba'asa, to Allah ya fi su tsananin ba'san, ƙarfi da iya ruguza wato ainihin dukkanin abokanan adawa. Wa ashaddu tankila, kuma Allah ya fi tsanani tankilan ta fuskar yin ukuba. Saboda haka duk yanayin abin da ake cin karo shi na azaba na ukuba ta fuskar kafirai, to idan Allah ya tashi damƙarsu, to ukubar tasa ta fi tasu, Allah subhanahu wataala. Wannan anan Allah subhanahu wataala yana ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam faqatil fi sabilillah, nuni akan cewa a bijirewar mutane akan wani aiki na Allah, akan wani aiki na ibada, akan wani aiki na alkhairi, to bai zama sababi kai da kai da Allah kake da ikon yin wannan abin ka ce kai ma za ka bijire, ka ja da baya tunda mutane su yi. A'a, ka tsaya da wannan wajibin da Allah ya dora maka. Bijirewar ragowar mutane wannan bai shafe ka ba.
Ba za a maka hukunci da aikin waninka ba, za a yi hukunci ne da aikin kanka. Nuni akan cewa ko da sun bijire, su munafukai sun yi ta kawo uzurori na ƙarya da tawaye, to nan kada ya sa a yi rauni a ja da baya. Kai tsayi da wajibinka, kai ne kai da Allah subhanahu wataala, ka je ka yi yaƙin cikin yaɗa tafarkin Allah subhanahu wataala. Wannan ta wannan fuska kenan, shine faqatil fi sabilillah, fi sabilillah, cikin yaɗa tafarkin Allah a ban ƙasa. Nuni kan cewa manufa ta jihadi da yaƙi ba wai manufar shine a kashe mutane ba, a'a, manufar shine addinin Allah ya ɗaukaka a ban ƙasa. Idan hakan ba zai yi ba, sai ya bayi zuwa ga an kashe kafirai, shikenan sai a yaƙe su a kashe su. Shine manufar yaƙi din fi sabilillah. Da haka ya zama yaƙi da jihadi yake da mutuƙar falala da girma wajen Allah subhanahu wataala. Sannan kuma dukkan yaƙin da aka yi shi ba don Allah ba, ba manufar ɗaukaka addinin Allah a ban ƙasa ba, to wannan bai amsa sunan yaƙi ba, bai amsa sunan jihadi ba, har sai ya zanto an yi shi don ɗaukaka addinin Allah a ban ƙasa, sannan bisa tsarin karantar Alƙur'ani, bisa tsarin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a wannan lokacin ya zanto alqitalu aljihadu fi sabilillah, yin yaƙi cikin yaɗa tafarkin Allah a ban ƙasa. Shi yasa kamar yadda hadisi ya zo a Sahih Bukhari da Sahih Muslim wanda ya gabata, mutum yana yin yaƙi domin nuna jarumta da ƙarfi, wannan kuma yana yaƙi domin kare ɓangaranci, cewa shi ɗan ɓangare kaza ne, wannan yana yaƙi kuma don huta haushi. To waye cikinsu za a ɗauka a matsayin yaƙi cikin yaɗa tafarkin Allah a ban ƙasa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce: man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda yayi yaƙi domin karar Allah ta zanto ita ce mafi ɗaukaka a ban ƙasa, wannan shine a matsayin yaƙi, a matsayin jihadi cikin tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka jihadi yana da mutukar falala. Shine Allah yake bayyana wa manzo Allah sallallahu cewa to da ya kai matakin ya tsayi shi kadai wajen jihadi, ya tsayi shi. Jan bayan masu jan baya, wannan bai zama kuma sababi na a rasa yadda wani haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya zo min hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa na so na yi burin a ce an kashe ni cikin yada tafarkin Allah a ban ƙasa, sannan a raya ni kuma a ƙara kashe ni, sannan a raya ni kuma a ƙara kashe ni. Zan so haka in dai a cikin tafarkin Allah ne subhanahu wa ta'ala, wajen yada addinin Allah. Haka ya zo min hadisi Anas bin Malik fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa babu wata rai da za a shigar da ita gidan aljanna kuma ta yi buri ta so a dawo da ita zuwa ga duniya, sai wanda ya jihadi ya samu shahada a filin daga. Duk da ya shiga aljanna din, saboda sanin matsayin jihadi da abin da ya tarar da yake bayyana masa matsayin jihadi da yin yaƙi don yaƙi farkin Allah a ban ƙasa, to zai so a dawo da shi duniya don ya ƙara yin jihadi, ya ƙara yaƙi, a kashe shi ya samu shahada. Kuma haka ya zo fi Sahih Bukhari min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa lalle a cikin aljanna akwai wasu darajoji ɗaiɗai har guda 100 wanda an tanada su ne ga masu yin jihadi cikin yaɗa tafarkin Allah a ban ƙasa. Tsakanin wannan daraja da wannan daraja kamar tsakanin sama da ƙasa. Kuma haka ya zo min hadisi Abi Sa'id al-Khudri fi Sahih Muslim aidan, To shine faqatil fi sabilillah. La tukallafu illa nafsak. Ba a kallafa maka wani abu illa nafsaka, sai kanka, ma'ana sai abin da yake na aikinka wanda za ka tsayi da shi, ba aikin waninka ba. An gane da kyau? Wannan nuni kan cewa kamar yadda na ambata, wato ainihin abin da mutum ya tsayu da shi, da shi za a masa hukunci. Bijirewar wasu da kangare wasu, to wannan ba ta hukunta kuma cewa dan suwa da sun ƙi, kai ka ce ba za ka yi ba. A'a, ka tsayu da wannan abin da yake na gaskiya. Tsayuwarka kan gaskiyar a lokacin ko da kai kaɗai ne, to kai ne matsayin al'umma ɗin gaba ɗaya. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yayin da ya samu kansa matakin shi kaɗai ne ya tsayu da haƙƙin Allah na kaɗaita shi da bauta, dukkanin ragowar mutane gaba ɗaya sun bijire, sun kangare, sai Allah ce shi ne al'umma ne. Kamar inda Allah ce inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen shakiran li an'ami ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Annabi Ibrahim kenan alaihi salatu wassalam. Sannan kuma nuni akan cewa la tukallafu illa nafsak, wato aikinka da shi za a maka hukunci, ba da aikin wani ka ba. Kowa abin da ya aikata to shi zai tara, shi zai samu. An gane da kyau? Ba wai abin da wani ka ba, aikinka da shi za a maka hukunci. Wani bai ɗaukar laifin wani. Kamar yadda Allah ce Allah taziru waziratun wuzra ukhra, ya ce kuma wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. A wani wurin ya ce wala taziru waziratun wuzra ukhra, shine la tukallafu illa nafsak. A nan nuni kan cewa duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarci bawa da shi, to bawa zai iya yin wannan abin. Babu wani abu da Allah zai ce bawa yi bari kuma ya zanto wannan abin ya fi ƙarfin bawa, babu. Allah yakan ɗora dokokinsa bisa gwargwadon abin da bayin nasa za su iya. Shi yasa ce la tukallafu. An gane kyau? A nan aka samu mai nafiyu takalifi bima la yutaq, wato a ɗora maka nauyin abin da ba za ka iya ba. To don nuni akan cewa duk abin da Allah ya ce ka yi a nan ka aiwatar da shi, to abin da za ka iya ne. Ba wai ana nufin sanya shari'ar Allah da umarce-umarce na Allah da hane-hane na Allah da cewa mai at-takalif, kamar yadda ulama usul da ainihin al-fuqaha, an gane ba, suke kiran haka da at-takalif. Har ma usul fiqh muke da al-ahkam at-takalifiyya, kamar yadda muke da al-ahkam al-wad'iyya. An gane da kyau? To wannan babu wani abu wanda yake mai suna takalifi. An gane? Shi yasa zaka ga duk inda ya zo, to zaka ga ya zo da cikin korewa, ya zo ne a matsayin mai korewa, kamar yadda Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kaga nan ma korewa ne. Da inda ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. To amma suna faɗin haka ne don kusanto da nesa kusa, amma babu wannan a ciki, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi magana mai tsayi akan wannan. In kuka sami Majmu'ul Fatawa, al-Mujallad al-Awwal, mujallad na farko, za ku ga yadda ya tattauna abu. Shine la tukallafu illa nafsak, wato ainihin sai kanka. Sai Allah ce wa harridil mu'minin, Kuma ka zaburar, ka kwadaitar da masu yin imani da Allah, masu yin imani da kai, akan lalle su fito zuwa ga yaƙi, zuwa ga jihadi. A nan ba ambaci akan me za a kwadaitar da su ba, saboda ya gabata ne, faqatil fi sabilillah, ka yi yaƙi cikin yaɗa tafarkin Allah a ban ƙasa. To kaga da aka ce wa harridil mu'minin, mai kenan? Kuma ka kwadaitar da su, ka zabar da su akan ne, akan jihadi ne. Kamar yadda ya faɗa a wani wuri inda ya ce ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'ala al-qital, ya kai wannan annabi ka kwadaitar da waɗanda suka yi imani, ka zaburar da su akan yin yaƙi. Shine wa harridil mu'minin. Wannan nuna cewar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda Ar-Razi ya ambaci haka a tafsirinsa Mafatihul Ghaib, at-Tafsirul Kabir, yake cewa wannan nuni game da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, cewa dukkanin siffofin da ake buƙata ake nema cewa sai mutum ya cika su sannan zai iya zama jagora a wajen jihadi, a wajen yaƙi, to manzo Allah ya haɗa su sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi yasa Allah ya umarce shi da cewa ko da ta kama shi kaɗan ya je, Allah yana tare da shi. Manzo Allah ya haɗa dukkanin wannan sifofin da tsare-tsare da sanin yadda za a yi yaƙi da kuma hanyoyin da za a bi a samu rinjaye a karya kafirai. Sai na ƙara da cewa kuma a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan kuma domin mai da martani ga su maganar munafukai. Idan aka samu jarrabawa sai su ce rashin tsarin manzo Allah ne, saboda bai iya tafiyar da yaƙi ba, bai iya tafiyar da runduna ta mayaƙan, shi yasa aka samu wannan matsala. To a cikin nan akwai mai da martani gare su ta yadda lalle manzon Allah sallallahu alaihi ƙwararre ne, masani ne game da abin da ya shafi yadda za a yi yaƙi, da yadda za a fiyar da shi, da yadda za a wanzar da shi, wanda kuma bai kore ya nemi shawarwari na daga wasu daga cikin sahabbansa saboda tawazu'unsa da kaskan da kansa sallallahu alaihi wasallam, don kuma nuna cewa abin na al'umma ne gaba ɗaya, ba wai nasa ne shi kaɗai ba sallallahu alaihi wasallam, don kuma karantarwa ga 'yan baya, shugabannin da za su zo baya, kasu ce za su takaitu iya tunanin su tunda su da shugabanni. A manzo Allah ma yana neman shawara sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Shine fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalid alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta to a nan me fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Nan ba haka duk batu ne akan yaki, akan jihadi. To haka manzo Allah yake wannan tsare-tsare. Shi yasa kamar yadda ya faru a Ghazwat Badr, yaki na farko da aka yi a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ya zo a sahihu Muslim min hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu, manzo Allah ya tashi yana jeranta sahun sahabbai, yana daidaita sahu bayan sahu, yana cewa ku tashi ku zabura zuwa ga wata aljanna wanda faɗinta kamar faɗin sammai da ƙasai. Ma'ana in mutum ya mutu a filin daga irin wannan, to aljanna ce masa. Yana shirya sahu bayan sahu, yana shirya sahu bayan sahu sallallahu alaihi wasallam. Shine wa uridul mu'minin. Kuma haka a gazwatu Uhud nan ma kamar yadda Allah ba mu labari cewa inda ya ce wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil-qital wallahu sami'un alim. Wato yana tsatsara wa mu'mine, yana zaunar da su a wurin da ya dace da kowanne daga cikin su domin a fuskanci wannan yaƙi din, a fuskanci wannan jihadi ne sallallahu alaihi wa sallam. Shine wa harridil mu'minin, ka zaburar da wato ainihin masu imani. Nan kuma akwai nuni kan cewa a nan da Allah subhanahu wata'ala ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa harridil mu'minin, ka zaburar da waɗanda suka yi imani, masu imani. Wannan nuni a kan cewa wato duk imani na mutum to yana buƙatar tunatarwa kuma da faɗakarwa.
An gane kyau? Imani ɗin kamar shuka ce. Shuka idan ana mata bayi sai ta ci gaba da inganta, ta ci gaba da kyau. Amma idan ba a mata bayi kuma sai ta bushe, ƙarshe ma har ta lalace. To haka imani yake. Dole sai ana tunatarwa, ana wa'azi, ana faɗakarwa, ana zaburarwa. To a lokacin sai ka ga imani yana ƙara tsayuwa, yana ƙara tabbata, yana ƙara wato ainihin a daidaita da kuma tsayuwa akan abin da yake na daidai. Sannan kuma nuni akan cewa a nan a muminai da Allah ya ce manzo Allah ya zaburar da su, to duk wanda ya zabara kuma ya tsayu zuwa ga jihadin, kenan manzo Allah yana da kamashi, yana da kamashi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma nuni kan cewa duk wanda ya tsayu da aiki na alheri a matakin farko ya yi kira zuwa gare shi, to duk wanda ya tsayi da wannan aiki kuma a bayansa yana da lada nasa na aikin da ya tsayu da kuma ladan wanda ya zo ya aiki da aikin bayansa. An gane da kyau? Kamar yadda ya zo min hadisi Abi Huraira fi Sahih Muslim, manzo sun ke cewa dukkan wanda ya kira zuwa ga shari'a to yana da ladansa na kiran da ya zuwa ga shari'a, kuma yana da ladan dukkan wanda ya bi wannan shari'ar, ya bi shi akan shari'a ba tare da an tauye wani abu kai ba. Kuma ya zo min hadisi Jarir bin Abdullah al-Bajali fi Sahih Muslim cewa dukkan wanda ya sunnanta wata sunna kyakkyawa to yana da ladan ita wannan sunna, yana da ladan kuma dukkan wanda ya yi aiki da ita a bayansa ba tare da an tauye wani abu na daga ladan ɗaya daga cikinsu ba. To shine a nan faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsaka wa harridil mu'minin. Ka tashi kai yaki, abin nufi duk wanda ya tsayu da yaƙin bayanka to kana da kamashi, domin kai ne ka sunnanta, kai ne ka tsaye da shi a matakin farko. To haka kuma dukkanin ayyuka na alkhairi gaba ɗaya a kowane lokaci. Da aka yi uwa mu dage da aikin alkhairi, mu tsayi wajen aikin alkhairi, wannan shine tafarkin tsira kuma shine kuɓuta. Allah ce asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru. Wannan kuma nuni ne da ishara game da cewa lalle musulunci zai yi rinjaye, zai rinjayi kafirci, muminai za su samu rinjaye akan kafirai. Kamar ana yi wa manzo Allah nuni ne cewa lalle za a samu mai fatahu Makka. Kuma haka ya tabbata a shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya karya su kafirai din, ya ɗaukaka wato ainihin musulunci, aka yi fatahu Makka. Daga nan ko musulunci ya bunƙasa, ya je inda ya je, kuma har yanzu yana nan yana bunƙasa, in ban da rauni da rashin damuwa da musulunci irin na mafiya yawan musulman ƙarshen zamanin yau. Amma inda musulmi za su tsayi da musuluncin tsayuwa ta gaskiya, to da ba haka ba, da musuluncin ya kai inda ba a tunani. An gane da kyau? To wannan nuni ne ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asallahu an yakuffa ba'asal ladina kafaru. Al-ba'su a nan ana nufin al-quwwatu wal qital, ƙarfi na su kafirai ne da kuma ƙwarewa da suke da ita wajen yaƙi. To ana nufin Allah zai karye wannan. Shi yasa ake kawo alba'as din, ana nufin kuma azaba, kamar yadda Allah ce wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun. Kamar inda ya ce falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun. To haka shi yasa alba'su akan kiransa da alqital da alquwa, ƙwarewa wajen iya yaƙi da kuma ƙarfi. Shi yasa mutanen wannan basarauniya ta lokacin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam da ta yi magana da su, sai suka ce ita mai qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid. Mun gane ba? Ma'ana mu ma'abocin ƙarfi ne kuma ma'abota ƙwarewa wajen yaƙi da nuna jarumta da nuna iyawa. To Allah subhanahu wa ta'ala lalle tabbas ya kusa zai rusa su kafirai. A nan kuma nuni akan cewa Allah yana da iko ya rusa kafirai, ya tarwatsa su, Ya ɗaukaka musuluncin ba tare da yaƙi ba, amma shi shar'anta muku yin yaƙin a matsayin jarrabawa gare ku, ta fuskar a tantance masu imani na gaskiya don su samu daraja, sannan kuma a tantance waɗanda suke ‘yan jabu, ba masu imanin gaske ba, munafukai kenan. Amma inda Allah ya ga dama, to sai ya rusa kafirci da kafiran gaba ɗaya a lokaci ɗaya, kamar da ce zalik walau yasha'u Allahu lan tasara bihim walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. Amma sai Allah ya shar'anta jihadi saboda wannan abin da na ambata. Wallahu ashaddu ba'san, kuma Allah shine wanda yake mafi tsananin ƙarfi da iya rusa dukkan abin da ya so ya rusa, subhanahu wataala. Inna batsha rabbika lashadid wa kadhalika akhadhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alim shadid. Allah subhanahu wataala. Wannan kuma lallashi ne da nuna cewa in dai masu imani suka tsaya tsayuwa ta gaskiya, to Allah zai musu aiki. Kawai su yi imani, su tsayi da abin da imani yake hukuntawa na aiki. Duk ƙarfin kafirai da duk ƙwarewar kafirai da duk abin da suka tanada, to in dai musulmai suka tsaya kan musulunci tsayuwa ta gaskiya, to Allah zai taimake su akan kafirai. Wannan bai hana a samu jarabawa lokaci ba lokaci, amma dai ƙarshe su za su yi rinjaye, su za su ci nasara, saboda ƙarfin Allah ya fi ƙarfin dukkan wani mai ƙarfi. Shine wallahu ashaddu ba'sa wa ashaddu tankilan, kuma shine mafi tsananin tankilan hukuma. Hukumar Allah ta fi hukumar duk wanda yake ba shi ba. Saboda haka in ya kama kafirai da hukumar sa, to lallai a nan za a gane cewa Allah shi mafi tsananin hukuma, shine tankilan, daga nakala yunqilu tankilan. Kamar yadda Allah ya ce game da Fir'auna, fa akhadhahu Allah nakala al-akhirati wal ula. Kuma kamar yadda ya ce faja'alnaha nakala lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa maw'izatan lil muttaqin. Subhanahu wa ta'ala. Wa shine an-nakalu din kenan, wato ainihin al-uqubatu shadida, uquba wadda take mai tsanani. Shi yasa haddi ma in ya kai tsanani aka ce masa mai annakal, kamar mutum ya yi kisa a kashe shi, kamar mutum ya yi sata a yanke masa hannu da sauransu. Kamar yadda Allah ce wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Ay nakalan uqubatan min Allah li ajali sariqatihima. To shine wa shaddu tankila. Na'am.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
Allah ce man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa' shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Allah ya ce man yashfa' shafa'atan, dukkan wanda ya taimaka wa wani taimako wanda yake kyakkyawa, ya agaza masa, yayi tarayya da shi cikin wani abu na alkhairi, ya kullahu nasibun minha, lalle yana da wani rabo na lada da zai kasance gare shi a sababin wannan taimakekeniyar da yayi ga waninsa. Wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'atan, haka kuma dukkan wanda ya taimaka wa waninsa taimako wanda yake mummuna, yayi tarayya da shi cikin wani aiki wanda yake mara kyau, ya karfafe shi akai, ya kullahu kiflun minha, to lallai wani rabo na zunubi zai kasance gare shi Saboda wannan taimakekeniyar da ya ga shi wannan wanda ya taimaka cikin wannan barna. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, kuma Allah subhanahu wata'ala ya kasance ta fuskar tabbatuwarsa wajen zantowarsa muqitan, mai kiyayewa ga dukkan komi, wanda yake mai shaida ga dukkan komi, wanda yake mai lura ga dukkan komi, wanda yake muqitan, mai aza kowane abu bisa gwargwadon abin da ya dace da shi, ya aza abin a kansa subhanahu wa ta'ala. Duk lafazin muqit ya kushi wannan. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya biyo baya da wannan bayanin domin a ƙara zaburar da kwaɗaitarwa da kuma ƙara shiryar da masu imani zuwa da su tsayu kan abin da yake na alkhairi. Da Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kai yaƙi cikin yaɗa tafarkin Allah ko da kai kaɗai ne, sai kuma ya ce ka zaburar da masu imani akan yin yaƙi ne. To sai Allah ya biyo ba da kuma cewa man yashfa shafa'atan, ma'ana wanda ya yi tarayya da shi lokacin da yake shi kaɗai, sai wani ya zo yi tarayya da cikin wannan aikin na jihadi da dukkan aiki na alkhairi, to lalle yana da lada. Kaga a lokacin sun zama biyu kenan, to an samu mai ashafa'u. Abin da yake alwitru ƙwaya ɗaya mara, sai a ce masa mai alwitru. In ya samu abokin gami ba, sai a ce mai ashafa'u. Shi yasa Allah ce wa shafa'i wal watri ko wal witri a wata qira'a, qira'atani thabitatani mutawatirani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma idan shi kadai ne total ƙwaya ɗaya ba shi da abokin haɗi, sai a ce alwitr. Shi yasa Allah subhanahu wataala, kamar yadda hadisi ya tabbata a Sahih Bukhari da Sahih Muslim min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, manzo Allah ya ce inna Allah witrun yuhibbul witra. Lalle Allah al-witr ne saboda ƙwaya ɗaya ne, kul huwallahu ahad subhanahu wataala. Ba shi da wani abun gama. To yayin da aka samu wani ya zama na biyu, sai a ce mai alwitr. Daga nan nake da alwitr da sallah ɗin, saboda ta zanto raka'a ce ƙwaya ɗaya, ba ta da abokiyar gabawa. An gane ba? Idan an sa mata abokiyar gabawa ta zanto mai ashafa'u. Shi yasa ake cewa ashafa'u, ba shi ke cewa an shafa'i da wuce, saboda yayi rako'i guda biyu sai kuma ya zo yayi ɗaya wadda ita kuma ba ta da abokin haɗi na daga raka'a, to sai ta zanto ita ce wutiri. Wancan kuma tun sun biyu ne sai suka zama mai shafa'i, sai ce na yi shafa'i da wutiri. To shine ash-shafa'a. To nuni akan cewa a yayin da wani ya tsayi da aiki na alkhairi, to zaburarwa ne kan cewa a samu wasu wanda za su tsaya tare da shi wajen ƙarfafarsa, wajen taimaka masa kan wannan aiki na alkhairi. To lalle suna da sakamako babba wanda yake da girma. Wannan aya sai ta dace fa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Wato ku yi taimakekeniya da juna kan aikin nagarta da kuma tsoron Allah, kada ku yi taimakekeniya da juna kan sabon Allah da ke tare iyaka. Kaga shine wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa man yashfa' shafa'atan hasanatan wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, shine wa man yashfa' shafa'atan sayyi'atan. To a nan Allah subhanahu wata'ala sai ya bambanta lafazin sakamakon wajen abin da ya shafi ash-shafa'atul hasana, taimako kyakkyawa, sai ya kira sakamakon da an-nasib. An gane da kyau ba? Kamar inda Allah ya bayyana masu imani wanda suke cewa Allah ka ba mu kyakkyawa duniya da lahira, sai ce ula'ika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. To wajen mummuna kuma sai Allah ya kira da mai da alkiflu, da alkiflu. To wannan zai zanto at-tafannun ne, wato salo ne kawai na zance irin na alqur'ani, amma duk abu ɗaya suke ne.
Kamar yadda za mu ga a suratul A'raf, qissatu nabiyillahi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Fir'auna yake ce mutanensa qalu arjih wa akhahu, sai ce wa arsil fil madaini hashirin. Amma a suratul Shu'ara nan kuma sai ce qalu arjih wa akhahu wa ba'ath fil madaini hashirin. Kaga wannan mai at-tafannun ne fil alfaz, an gane da kyau, domin nuna balaga da fasaha ta shi alqur'ani mai girma. Sannan kuma zai ɗauki cewa a nan Allah subhanahu wata'ala ya kirawo annasib ta fuskar aiki wanda yake na alkhairi, saboda mafi yawa annasib fil ghalib akan ambace shi ga sakamakon aikin da yake na alkhairi. To sai ya kirawo alkiflu kuma game da sakamakon aikin da yake na sharri. An gane ba? Duk da wani lokacin alkiflu shi ma yakan zo a matsayin mai sakamako na aikin da yake na alkhairi ba na sharri ba, a kira shi da alkiflu. Kamar yadda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi. Kaga kiflayn min rahmatihi, kaga wannan ai sakamako ne na alkhairi ba na sharri ba. Sannan a zai ɗauki cewa a nan Allah subhanahu wa ta'ala dangane da aikin alheri ɗin sai ya amfani da annasib, wanda shi annasib yana nuna rabo sakamako wanda yake cikakke, wanda ya cika ya batsi ta kowane ɓangare. Shi kuma alkiflu yana nuna sakamakon da ya taƙaitu kawai kan abin da ya jawo aka yi shi ba tare da ƙari ba, tunda asalinsa shi alkiflu ai ɗan mayafi da mahayi raƙumi yake sawa a kan tozon raƙumin nan tare da ɗan itace ɗan kututture wanda zai rinka kamawa in zai hau kan raƙumin, kuma in ya hau kan raƙumin ya riƙe saboda kada ya faɗi. Kaga ai wannan ba dukkanin ko'ina ko'ina raƙumi yake sawa ba, bai shafi ko'ina ba, iya dai wannan ɗan tozon, to shine alkiful. To sai Allah ya yi amfani da shi game da sakamako na abin da suka yi na sharri, domin nuna cewa idan aikin sharri mutum ya yi, to iya abin da ya aikata na sharri shi za a ba shi sakamako a kai. Idan kuma aikin alkhairi ne, to za a lillinka masa. An gane kyau? Kamar yadda Allah ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalih wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. An gane da kyau? To wannan shine abin da ya baki zuwa ga wannan shi ma zai ɗauka. Allah sa ku gane. To wannan dangane da abin da ya shafi jihadi kuma ya shafi dukkanin ayyuka gaba ɗaya na alkhairi. An gane da kyau? Yana daga cikin ayyuka na alkhairi taimakon wanda yake gajiyayye. Mutum ya shiga cikin matsala an zalunce shi, sai ka shiga cikin lamarin ka taimaka don ka yi ƙoƙarin kuɓutar da shi daga wannan zalunci da aka yi masa. To wannan a shafa'atul hasana ce, za ka samu lada mai girma wajen Allah subhanahu wa ta'ala. An gane da kyau? Kamar yadda mutum ne ya yi zalunci, sai ka shiga cikin lamarin ka zame masa lauya don ka kuɓutar da shi bacin ya yi zalunci, ka san zalunci ya yi, to ka yi ashafa'atu sayyi'a, kana da zunubi cikakke akan wannan abin da kai. An gane da kyau? Wanda wajibi ne kula da shi yasa hadisi ya tabbata min hadisi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ishfa'u tu'jaru wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma sha. Wato ku rinka taimakawa gajiyayyu, kuna shiga cikin lamarin mutane wajen tsamar da su da kuɓutar da su daga damuwoyin da suka samu kansu a ciki, ta yadda ba za su iya kuɓutar da kansu ba. Tu'jaru, sai a ba ku lada, sai ku samu lada. To yi ƙoƙarin yaye wa uwanka damuwa, fitar da shi daga cikin wata matsala, to lalle Allah zai baka lada, Allah zai taimake ka. Haka ya zo ma min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu fi Sahih Muslim. Manzo Allah sun muke cewa man nafasa an mu'min kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Dukkan wanda ya yaye wa wani mumin wata damuwa daga cikin damuwoyin duniya, to Allah zai yaye mishi damuwa daga damuwoyin ranar alkiyama, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda ya fitar da mumini daga cikin wata matsala daga matsalolin duniya, to Allah zai fitar da shi daga matsala daga cikin matsalolin ranar alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan dukkan wanda ya sauƙaƙawa wanda yake cikin hali na kunci, to Allah shi ma zai sauƙaƙa mishi subhanahu wataala. Haka manzon Allah ya ci gaba da wannan bayani, dukkan wanda ya suturta musulmi a nan duniya, to Allah zai suturta shi a gobe lahira. Haka manzo Allah ya ci gaba da cewa wallahu fi auni al-abd, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Wato Allah ba zai gushe ba cikin taimakon bawa mutukar bawan bai gushe ba cikin taimakon ɗan uwansa. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. To shine wa man yashfa sayyi'atan wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan, haka man yashfa shafa'atan hasanatan. To haka wanda yayi a ba da taimako da gudunmawa cikin abin da yake na barna, shi ma yana da zunubin da lada. Shi yasa hadisi ya zo a kitabu sunan lil Imam Abi Dawud min hadisi Abdullah bin Umar, duk da yake a isnadin nasa akwai magana. Manzo sun yake cewa dukkan wanda taimakonsa shafa'arsa ta sha makance wani haddi daga cikin haddodi na Allah subhanahu wa ta'ala, to lalle haƙiƙa wannan ya kishiyanci Allah. Abin nufi Allah zai yi shi da shi. To ba a yin taimako cikin abin da yake rasa yadda haƙƙin wani ko rasa yadda wani haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ana yin taimako da cikin abin da yake kuɓutar da wanda aka zalunta, ko kuma taimakon wani kan wani aiki na ibada, ka yi tarayya da shi don ka karfafe shi ya zarce ya ci gaba da yin wannan aiki, yana jin cewa ya samu mai wato ainihin mataimaki wanda zai ainihin karfafe shi. An gane da kyau wannan nuni a kan wannan kenan. Sannan wannan ya shafi hatta al'amura na mu'amala, na matsala ya ta faru tsakanin wani da wani, ka yi ƙoƙarin shiga tsakani na sulhuntawa don gyara, to duk ya shiga ciki. Wannan duk a shafa'a hasana ce. Haka kuma shiga tsakanin mutane don ɓata su ta hanyar annabimanci da giba da gulma, to wannan ya shafi ash-shafa'atu sayyi'a. Shi yasa za mu ga hadisi ya tabbata a Sahihi Bukhari da Kitabu Sunan lil Imam Abi Dawud, ruwayar shi al-Imam Abu Dawud da Kitabu Sunan. A lokacin da Barira ta samu yanci, ta yanci kanta, a gane ba, ta zanto ya mai yanci maimakon daga baiwa. To sai manzo Allah sallallahu a lokacin shi kuma Mughith ya kamu da santa, yana jarabar santa. Sai manzo Allah sallallahu ya ce da ita, ki ji tsoron Allah, ki san cewa Mughith fa mijinki ne, kuma uba ne ga 'ya'yanki. Sai ta ce, ya Rasulullah, shi umarta ta kake da haka? Sai ce, a'a, fa inna ma ana shafi'u. An gane ba? Wato dai na shiga tsakani ne a matsayin ne a shafa'atul hasana, Dan isulhunta in daidaita. Alfarma ce da kamun kafa aka yi da nisa da sai ta ce ita to ba ta rayu. Kenan inda umarni manzo Allah ya fita kenan shikenan, yadda sahabbai suke girmama umarnin manzo su. Sai manzo Allah ya ce da Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, shin baka mamakin tsananin son Mugis ga Barira da kuma tsananin ƙiyayyar ita Mugira ga Mugis? Wannan ruwayar al-Imam Abu Dawud kenan a Kitabus Sunan. An gane ba? To irin wannan abu ne wanda yake mai kyau, ƙoƙarin sulhunta tsakanin mutane da daidaita al'amura da ƙoƙarin kawo gyara, da wanda ya yi karatu ya cancanta a ɗauke shi aiki ba a ɗauke shi ba, ka shiga lamarin a ɗauke shi aiki, yana da cikin ashifa ƙasa. Da wanda yake mara lafiya ne ba yadda zai yi, ba kuɗin magani, ka tallata ka shiga lamarin don ya samu kuɗin magani, yana daga cikin ashifa'atul hasan. Da wanda an kama an ɗaure shi bisa zalunci, ka yi ƙoƙarin ya za a yi a sake shi, wanda yana daga cikin mai ashifa'atul ainihin hasan. An gane da kyau? Rikici ne na aure aka samu, rikici na tsakanin mai gida da yaron gida a kasuwa, duk dai abubuwa na alkhairi duk sun shiga ciki, kamar yadda jihadin yana ciki, an gane ba, da sauran abubuwa na alkhairi. Shine man yashfa'a shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha, wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Wannan zaburarwa akan cewa lalle wato ainihin za Allah sallallahu ya ci gaba da gwagwarmaya kuma ya ci gaba da zaburar da masu imani. Sai kuma aka kwaɗaitar cewa to fa duk wanda ya karɓi wannan zaburarwa ya yi tarayya cikin aikin alkhairi da to gashi, wanda ya biye ya kuma maɓarnata munafukai wajen kulla makirci da yaɗa sharri, to shi ma ga ne ga sakamakonsa. Akwai hadisi da ya zo a littafin al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal da Jami'ul Bayan an Ta'awil al-Qur'an lil Imam Abi Ja'far al-Tabari da Tafsir al-Qur'an al-Azim ibn Abi Hatim min hadith al-Bara bin Azib radiyallahu anhu.
آمين.
Ake ce da shi, shin yanzu mutum shi kaɗai ne sai ya samu kansa cikin kafirai mayaka mutum 100, shin zai iya kutsawa cikinsu? Domin gashi Allah yana cewa wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ku ciyar cikin yaɗa tafarkin Allah subhanahu wataala, kada ku jefa kawo ku zuwa ga halaka. To yanzu shi kadai ai ya san mutum 100 sun fi ƙarfin sa, in ya shiga cikin su kenan ya jefa kansa cikin halaka. Allah kuma gashi ya hana. Sai Albara ibn Azib ke ce, a to ai kuma gashi Allah ya ce faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka. Nuna koda kai kadai din ne ma ka je ka yi jihadi, mutukar hakan zai haifar da maslaha, zai kawo razani da firgici cikin zukatan kafirai, kuma hakan ya zabar da masu imani su fito su yi tarayya da kai, to babu laifi akan wannan. Amma idan hakan zai bayi zuwa ga haifar da barna da ƙara wa kafirai ƙarfi da sawa masu rauni cikin imani rauni, to a nan kada a yi. To duk da yake shi wancan ainihin hadisin ma'alum ne, yana da illa. To shine Albara yake cewa wannan aya ai ba haka take ba, ta sauka ne akan mutum mai ciyarwa. Wasu ne suke ganin cewa ya kamata su ɗan ƙara tanadi tukunna, dukiyar su bari sai ta fara haɓaka ta ƙara girma sannan sai su ci gaba da ciyarwa. To shine Allah ya ce a'a, ku ci gaba da ciyarwa, yin hakan jefa kanku ne ga halaka, kada ku jefa kanku ga halaka. To wannan shine, amma hadisin ma'alum al-qawl rajih. To ina gani sai mu tsaya nan, wa bi hadha al-qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, ina tambaya? Masha Allah. To wannan bayan ya yi sallama, ya ce tambayarsa ita ce, shin da akwai hadisin da Hadisan da suka akwai hadisin da ya nuna cewa wanda ya karanta wasu ayoyi bai yi tafakkuri a cikinsu ba, ya karanta wasu ayoyi Allah bai yi tafakkuri a kansu ba, Allah zai masa me? Ka fahimci tambayar tasa ne? Ai rubutun nasa ne wani iri. To almuhim dai in na fahimci tambayar tasa, ya ce akwai hadisin da ya zo kan cewa akwai wasu ayoyi in mutum ya karanta su bai yi tafakkuri a kansu ba, abin nufi kenan lalle yana da narko, akwai barazana a kansa. Eh, akwai hadisi wanda ya zo akan haka, wanda al-Imam Abu Hatim Ibn Hibban al-Busti rahimahullah ya fita shi a littafinsa al-Musnad as-Sahih ala at-Taqasim wal Anwa' da ma dai wasu jama'a. Su ne ayoyin suratu Ali Imran tun daga faɗin Allah inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layl wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar, azwa ayoyin da suka biyo baya. To akwai hadisi ne da yake isnadin sa dai akwai abin kallo akai, to amma dai a wasu daga cikin malamai sun tabbatar da shi cewa ya tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka in kuka koma tafsirul Qur'an azim bil Hafiz Ibn Kathir, za ku ga ya kawo shi da dai su waɗannan ayoyi ne. Wannan shine, wallahu a'lam. Tambayarsa ta biyu kuma ita ce, menene hukuncin wanda
Cikin masallaci ne saboda zafi, saboda sai ya sallah, ma'ana ba wani kawai saboda.
eh shi ne tambayar tasa? To yana tambaya da cewa zafi ne ya yi yawa a masallaci, to don haka sai ya fita waje shi kaɗai ya yi sallarsa, bacin kuma ga sahu ɗin bai riga ya cika ba saboda wannan zafi ɗin. A to wannan bai yi ba. Eh, amma bai yi ba kuma ya yi. An gane, bai yi ba kuma ya yi. To ta yaya kenan ba zai ba da amsa da dalili? Na'am? Eh? A ya kamata ai mu rinka attabadu. Na'am. Na'am. Eh. To me yake nuna cewa wannan uzurin zai zama karɓaɓɓe? Ya yi masa tsanani. Eh, to me dalili? Ana ka masa dalili. Na'am. A'a, to lalura ɗin tana iya shiga wannan babu a irin wannan sifa ɗin. Eh? A ya kamata ku zanto fuqaha gaskiya. A wannan yana nuna cewa ka ware kai kaɗai ka je ka yi sallar ka bayan an tada sallah a cikin jami'i. A yana nuna cewa a bari rana ta yi sanyi, zafin ya ɗan ragu, sannan sai a tada sallah. Ai kaga magana ake ga dukkanin mutane gaba ɗaya da kuma sallah a jami'i, ko kuma ga wanda zai yi sallarsa shi kaɗai a wurin da yake cikin zafi. Amma wannan kaga sallar yake bi sai ya fita waje shi kaɗai kuma yana bi. An gane shi ne ake magana. Kuma duk hadisan ba ku karanta su. Ma'ana ya to ga wani nan a ba kana gani ba. Kana gani a matsayin ka na wato. Eh eh eh.
Eh, to ai wannan nuni akan cewa ya ajiye azumin gaba ɗaya. To shi kuma wannan kaga bisa wannan hadisi na kenan shi saboda zafin sai ya ajiye sallar kenan shi ma. Har sai rana ta yi sanyi. Eh? A kai wannan kai kafiya falsafa ne, kana ta abin nan ga maka, amma ya kamata ku san kuka hau kuma duk hadisan ga su nan. Bari to in mu je yayi bai yi ba. Yawa ta inda yayi idan ya zama da cewa zafin ya dame sa ya masa tsanani, saboda haka ci gaba da sallarsa a cikin masallaci a sahu tare da liman zai gusar masa da nutsuwar sallar, zai samu matsala, zai samu takura da damuwa mai ma yana da wani abu na rashin lafiya ko kuma sababin wannan rashin lafiya ta kama shi. To sai ya yanke sallar, sai ya fita waje ya tada sallarsa shi kadai, ya yi sallarsa dalilin saboda zafin yana damunsa. To wannan ya yi kamar yadda yake a Sahihin Bukhari, qissatu Mu'adh bin Jabal. Ya zo sallah sai ya ja dogon sura, to ga wani a bayansa shi ya ga karatun ya yi tsayi, ya yi tsayi, da haka kawai sai ya yanke sallarsa, sai koma gefe ya karanta Fatiha ita kadai, ya yi sallarsa ya fita ita. Sai labari ya je wa Mu'azu, sai ake tunanin anyawa ne kaza da kaza kuwa. Ƙarshe dai har magana ta je wajen manzo sallallahu manzo Allah ya tambaye shi me ya faru, ce gaskiya ya ja dogon karatu da ni kuma na kosa na kama zan iya ba, sai na yanke sallata na yi ni kadai na karanta Fatiha, na roƙi aljanna ne tsari da wuta. Sai manzo Allah ce mu ma abin da muke nema kenan, haula hanu dandidi. An gane da kyau? Kaga wannan to kaga shi ya yanke sallar, ya je sallar sa shi kadai, to yayi saboda uzuri, tunda uzuri yakan zama dalili na aƙiyin sallah a jami'i, saboda wani uzuri da ya same ka ba ke sallah a jami'i ba, babu laifi a kai. Amma ta fuskar da bata yi ba shine ya zanto cewa yana bin liman ɗin da shi ake sallar, kuma ya yanke sahun bai cika ba ya fita waje yake sallarsa kuma tare da liman ɗin yake bi, to wannan shine bai yi ba. Saboda hadisin da ka kawo, la salata limin faridin khalfa saf, an gane ba, babu sallah ga wanda yi sallah a bayan sahu shi kadai, wanda yana littafin al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal. Ga kuma hadisi su Abi Bakar wanda yake a Sahih Bukhari, shi ma da ya zo zalati zalaka Allahu hirsan wala taqut. Wasu suka ce zai ɗauki cewar yin ruku'in da ya a bayan sahu kafin shiga cikin sahu shine manzo Allah ya ce masa kar ya sake haka. Sannan kuma zai ɗauki cewar ma'ana tahowar da ya cikin sauri da gaggawa, cikin sauri da gaggawa da ya to shi ne manzo Allah ya ce to kar ya ƙara zuwa cikin gaggawa, ya cikin nutsuwa. To wannan kuma haka shi zai dace da hadisin da yake a Sahih Bukhari da Sahih Muslim, to idan za ku zo sallah ku zo mata kuna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, abinda kuka riska ku sallata, wanda ya wuce muku kuma ku ainihin cika. An gane da kyau? To shine ta fuskar yayi din da kuma ta fuskar bai yi ba. Kaga duk hadisan ai kun san su. To amma sai an nutsa tunani kenan. Wallahu a'lam. Wanda ya ce kuma malam na aikata wani babban zunubi, Allah ya tsare Allah ya ƙara kiyaye.
آمين. آمين.
Wanda ya kai tsakanina da mahaliccina, na kasance tun lokacin da na aikata wannan zunubin ban gushe ba ina ta istighfari, amma duk lokacin da na tuna wannan abin raina yana ɓaci sosai, ina kuma shiga damuwa matsananciya. Don Allah malam, menene mafita kan wannan? A to ai ka samu mafita ai. Ai wannan damuwar da kake ji ka tuna zunubin, To alamun cewa Allah subhanahu wataala ya karɓi tubar naka. Saboda haka sai ka ci gaba da neman gafarar Allah subhanahu wataala da yawaita tuba da zuwa gare shi. Daman siffa ta bayan Allah shi da ai walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Saboda haka sai kai ta neman gafarar Allah subhanahu wataala, kai ta tuba zuwa gare shi. Kuma wannan damuwar da kake ji da bacin ran duk alama ce ta imani cewa lallai tuban da kake yi, lallai Allah ya san halin da kake ciki kuma ya karɓa insha Allah ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdika. Mu bari sai gobe insha Allah. Nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka da alkhairi.